Ta ƙare ma tsula sai ya buge a Bila. Sabuwar waƙar Rarara kenan wadda idan kuna biye da mu a cikin wannan shiri za mu sa muku ita ku ji. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Muna godiya da irin wannan gudunmuwa da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Dauda Kahutu Rarara ya buga wata zazzafar waƙa tun bayan shigar wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa wato Bila, ya gana da wato shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu. Hakan dai ya samo asali ne tun bayan gayyatar da Ahmad Bola Tinubu ya fara yi ma Kwankwaso, wanda hakan ya sa wasu suke cewa lallai ba gayyatar Kwankwaso aka yi ba, amma Kwankwaso ne ya yi ƙoƙarin da za su haɗu da shugaban ƙasa domin cimma wani burinsa, wanda hakan ya sa aka shigar da wasu zarge-zarge wanda ake kallon cewa kamar Madugu uban tafiya yana son bin tafiyar wato Ahmad Bola Tinubu ne. Sai dai wato ɓangaren 'yan jam'iyyar APC a Kano, musamman ma wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, hakan bai masa daɗi ba, musamman ma haɗuwar Kwankwaso da Ahmad Bola Tinubu, wanda tuni wani ɓangare ya fara hitowa yake ƙorafi da haɗuwa da wannan ɓangare. Sai dai musamman ma idan aka yi duba da wata waƙa da farko wato Dauda Kahutu Rarara ya buga ma wato wanda ya buga ma wannan waƙa shine wanda ake ce ma wanda suke ma laƙabi da suna Tsula, wanda kuma wasu ke ganin cewa kamar ana faɗi ne da sunan mai gidansu, wanda kuma Dauda Kahutu Rarara bai taɓa hitowa ya nuna da wanda yake ba. To amma sai dai 'yan ɓangaren Kwankwasiyya suna kallon cewa ana yi ma wato Madugu uban tafiya wannan waƙa ce, wanda kuma hakan bai masu daɗi, wanda tuni ma wasu daga cikin wato 'yan Kwankwasiyya suke maida ma Dauda Kahutu Rarara raddi. Sai dai wato waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara ke bugawa bai taɓa hitowa ya nuna da wane yake ko wance ba. To amma sai dai su a tsarguwarsu suna kallon kamar da Madugu uban tafiya yake. Sai dai wannan ya samo asali ne tun bayan wato rashin nasara da jam'iyyar APC ta yi mai mulki, wanda hakan ya sa jam'iyyar NNPP ita ce ta samu nasara, wanda ta lashe wato zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda hakan ya ba ta dama wato ta ci gaba da riƙo wato har zuwa yanzu. Bayan nan kuma jam'iyyar wato NNPP ta sha rantsuwar kama aiki, inda tuni ta fara ɗaukan matakan da ta fara cewa idan ta samu nasara za ta fara gabatar da su. Wato dama tun lokacin da kafin a zaɓi wato Abba Gida Gida da shi da wato Madugu uban tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun sha alwashin cewa lallai sai sun ɗauki mataki, musamman ma wato duk wanda ya taɓa kayan gwamnati wato dole ne sai ya dawo da su, domin kuwa in ma ci kai wato sai ka yi kashi mai ɗumi, wanda take magana akan cewa lallai duk abin da ya zamto kadarar gwamnati ne, to ba za su yi ƙasa a gwiwa ba sai sun ga cewa sun dawo da irin wa'annan kuɗi. To sai dai Dauda Kahutu Rarara rabon da aji ya buga wata zazzafar sabuwar waƙa. Sai dai wannan sabuwar waƙa wadda ya zuba, wadda idan kuna biye da mu za ku ji ta. Tabbas Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin wato mawaƙa da ake ji da su musamman ma a arewacin Najeriya. Idan aka yi duba da yanayin wato Dauda Kahutu Rarara yanzu ba lallai ba ne a kira shi mawaƙin Najeriya kaɗai, domin kuwa har ƙasashen waje idan suna hidimomin siyasa akan kira Dauda Kahutu Rarara domin ya je ya zuba waƙoƙi, musamman ma idan aka yi duba da lokacin da aka yi zaɓen Nijar. An gayyaci Dauda Kahutu Rarara domin ya je ya zuba waƙoƙi, kuma kazalika ya ɗibi wasu 'yan Kannywood da sauran mawaƙa domin su je su gabatar da wannan ayyukoki nasu, wanda hakan ke nufin cewa Dauda Kahutu Rarara yanzu ba a Najeriya kaɗai yake buga waƙoƙi ba. Duk inda ta kama yanzu ana kallon Dauda Kahutu Rarara a matsayin wani babban mawaƙi na duniya, domin kuwa yana da yunƙurin wato ya fita waje ya je ya buga waƙoƙi. Sai dai hakan bai sa wato Dauda Kahutu Rarara girman kai ba. Asali kuma Dauda Kahutu Rarara ya ci gaba da rabe-raben kyaututtuka da yake saba yi, inda Dauda Kahutu Rarara ko a kwanakin nan an ga wasu hotuna wanda Dauda Kahutu Rarara ya wallafa da wasu bidiyoyi, inda yake ba wasu wato matasa kyautan mashina, wanda hakan ke nufin cewa Dauda Kahutu Rarara hannunsa a buɗe yake, ba kamar sauran wasu mawaƙan idan sun samu suke yin gumba.
Tabbas wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga waƙa ce wadda ake kallon ta cewa kamar ya yi shagube ne da wani ɓangare, wanda hakan ke nufin cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin wato mawaƙa waɗanda ake ji da su musamman ma a arewacin Najeriya. Tabbas wannan tsamin dangantaka da ke ƙara ƙaimi musamman ma a siyasar Kano ba ta rasa nasaba ne da rashin nasarar da jam'iyyar APC ta yi a Kano, wanda hakan ke nufin cewa wato jam'iyyar NNPP ta samu nasara. Sai dai tuni aka kulle jam'iyyar PDP a Kano, wanda yanzu duk rigingimun da ke faruwa da ma adawa da take faruwa ba ma a maganar jam'iyyar PDP, domin kuwa da da ita ake kasayya. To sai dai a wannan karan tun bayan shigowar wato jam'iyyar NNPP ta shafa duk wata jam'iyya da ke cikin jam'iyyar wato da ke cikin garin Kano, wanda hakan ke nufin cewa jihar Kano yanzu jam'iyyar NNPP ita ke riƙe da ita, wadda kuma take bayanta, wadda kuma yanzu take ta rashin nasara a tattare da ita, ita ce jam'iyyar APC wadda a da can baya ita ke mulkin Kano. Sai dai ana kallon cewa siyasar Kano ta canza, wato ba kamar yadda aka san sauran siyasu na arewacin Najeriya ba, domin kuwa arewacin Najeriya jihar Kano ne kaɗai ake kallon cewa ka iya kawo wata ƙaramar jam'iyya kuma sannan ta yi tasiri har ta ba da mamaki, domin kuwa ana kallon cewa wato mutum suke yi ba jam'iyya ba, saɓanin wasu wuraren ana kallon cewa jam'iyya suke kallo ba mutum ba. To amma sai dai jihar Kano tuni dai ita take da wannan sabon salo. Sai dai ana kallon cewa lallai irin wannan wato ƙalubale da ke faruwa musamman ma a tsakanin wato jam'iyyar APC da NNPP, in dai ba wasu ɓangarori na masu faɗa a ji wato manya a cikin ƙasar nan suka shiga ba, hakan ba lallai ba ne a ce an kawo ƙarshen wannan rigingimu na siyasa da suke faruwa. Sai dai a nasa ɓangaren wato Madugu Uban Tafiya an ga shi ya je wato Bila, inda kuma bayan ya hito ya gana da manema labarai, inda yake magana cewa wato Ahmad Bola Tinubu ya ba sa dama, inda ya yi masa tayin mukami a cikin gwamnatinsa. To amma sai dai wato Madugu Uban Tafiya a cewarsa ba abu ba ne wanda za a yanke hukunci a lokaci guda, abu ne wanda ya kamata wato a je a yi shawara a kan shi. Saboda haka kafin ya karɓi mukami a hannun shi zai yi ƙoƙari ne ya je ya shawarta, abin da ya shawarta kuma daga baya sai ya dawo ya same sa. Tuni dai ake kallon Madugu Uban Tafiya ka iya komawa jam'iyyar APC, musamman ma duba da yanayin ganawar da suke yi da Ahmad Bola Tinubu. To mai sauraro, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma muna kira a gare ku da ku ci gaba da danna mana subscribing domin kawo muku shirye-shirye. Sannan kuma za mu kawo muku asalin wato kaɗan daga cikin wannan waƙa bayan a shirye-shiryenmu na gaba. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.